A yau dai burin Asiya ya cika na auren Mai Nasara, inda babu shakka Asiya ba ta da wani muradi face ta ga ta auri Mai Nasara, inda a halin yanzu dai Hasiya ta tare a gidan Alhaji Mai Nasara, inda babu shakka Mai Nasara ya yi matuƙar ƙoƙari da kuma juriya da kuma rashin kawaici, inda Asiya ta nuna mai soyayya ƙarara da kuma irin wasu abubuwa domin samun shawo kan Mai Nasara, amma hakan sai ya ƙi, Allah kuma bai yi ba, inda a yanzu haka dai Asiya ta samu zama matar Mai Nasara, inda a yanzu za ku ji mu da cikakken rahoton yadda aka yi Asiya ta zama matar Mai Nasara. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan rahoto daga duniyar labaran Kannywood. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen rahotanni da zarar mun ɗora. To mai sauraro, kada ka manta da jin wannan rahoto daga wannan tasha, inda za mu ɗora maka a ɗan kaɗan daga cikin wannan shiri mai dogon zango, inda a yanzu haka dai Asiya burinta ya cika sakamakon cewa ta zama matar Mai Nasara, inda babu shakka tun a lokacin da Asiya take duba Mai Nasara, tun daga wannan lokacin ne ta gane cewa wannan shine mijin da ya dace ta aura, inda babu shakka duk wasu logo, lugga da kuma kisisina irin na mata domin jan hankalin saurayi, to haka zalika Hasiya haka ta yi wa Mai Nasara, inda Mai Nasara kam dai sai ya nuna mata kamar bai san komai ba. Ta haka ne dai matarsa Maryam ta gane cewa Hasiya fa tana matuƙar son Mai Nasara, inda lokacin da ran Maryam ya ɓaci har take nuna mai ɓacin ranta a kan Asiya. To amma dai ga shi a yanzu dai lokaci ya yi da Asiya za ta zama matar Mai Nasara, inda babu shakka Zaituna dai lamarin Zaituna ya lalace, inda a yanzu kuma dole za a iya dawowa kan Dr. Asiya. To ga ma shi nan ma har an yi Dr. Asiya, yanzu Asiya ta tare a gidanta. Wannan lamari ya yi matuƙar ba wa Hasiya mamaki sakamakon cewa ba ta taɓa tunani ba ko a mafarki za ta iya zama matan Mai Nasara, sakamakon cewa irin soyayyar da ta ga suna matuƙar yi da Maryam. Ashe nan kuwa dai Maryam ita ta ba da damar cewa ya kamata ya auri Dr. Asiya, sakamakon cewa Maryam ta ga irin tsananin sanda Dr. Asiya take mata, take wa Mai Nasara. Haka ne ya sa a ransa cewa ya kamata a ce ya auri Dr. Asiya, inda Dr. Asiya ta yi matuƙar ƙoƙari ganin kulawa da lafiyarsa a lokacin da yake asibiti. To mai sauraro, kada ka manta, kada ka sha'afa da jin wannan rahoto daga wannan tasha tamu mai albarka. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen shirye-shirye da zarar mun ɗora.